Imani ga shari'a da aka sanar ka butulce kai abin da ka so, to duk ayyukanka zai watse, baka da wani lada, ka gobe kiyama kuma ka zama cikin tababbu. Kun ga ana magana dangane da aure ne aka kawo wannan, ba sallah da azumi ba. Don kamar yadda aka sa maka za ka yi sallah, za ka yi azumi, to haka kuma aka sa maka ka'idodi hatta a zaman aure, ko ba a lura ba? Yawwa, dokokin Allah ne duka, haka za ka bi. Shine dacewa da imani da aiki na gari, ko a mene aka umarce ka ko a hana ka. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ya ku wanda kuka imani, idan kun miƙe zuwa ga sallah, ana cewa idza qumtum yana nufin idza aradtumul qiyamah, wato in kun nufin tsayawa ne. Kamar irin wa'annan suna da yawa alqur'ani da ce in kun yi kaza ku yi kaza, alhali ana ba ana ce ka gama ba ne. A luga sai ya zama kamar an ce in kun miƙe zuwa sallah ne. In ka miƙe zuwa sallah ai sai kabbara ko? Ba lokacin ne na alwala ba, a lokacin ka riga kawo alwala kafin ka miƙe. Wanda in za ka miƙe ko da kiyam ma yana iya nufin in ka yi azama, yana zuwa kiyam na iya zuwa da ma'anan azama a larabci, ma'ana in kun yi nufin za ku miƙe ku yi sallah. To me za ku yi in kun yi nufin za ku yi sallah din? Shine aka ce faksulu wujuhakum wa aydiyakum, ku wanke fuskokinku da hannuwanku, hannuwan nan naku kuma ilal marafiki, ya zuwa guwawu na hannu. Fuska ba a ce zuwa kaza ba, amma hannu sai aka ce zuwa kaza. To amma akwai saɓani daban-daban akan menene haddin fuska, tunda an ce faksulu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, an yadda a tsawo kan ittifaqan daga inda gashi ya saba fitowa ne, ba ce inda gashin yake ba, inda ya saba fitowa. Kamar in mutum yana da saiko can ba gashi har can tsakiyan ka, ba a ce sai ya je can ba, inda aka saba bisa al'ada nan gaban saman goshinsa inda gashi ya saba fitowa daga nan zai ne iyakan fuska a sama, ƙasa kuma zuwa haɓa ne. In wani abu na haɓa ya shiga ciki ba lalle har sai ya haɗa da haɓan duka ba, to ya shiga fuska. Faɗi kuwa fa, to saɓani daban-daban, wannan ya ce zuwa kaza, wannan ce kaza, wannan zuwa ce kaza. Amma mun san cewa akwai abin da ake ce ma fuska adata, kuma sai mu tsaya akan wannan. Shine in daga nan saman gaba inda gashi ya fara ya sa zuwa ainihin haɓa, daidai gwargwadon in ka miƙe hannunka ibhaminka da wutsa za su kai, to shine fuska. Da dole ya ɗan shiga ya ɗibi wani abu na kumatu fuska, amma ba a ce ma kumatu fuska, ana ce masa kumatu ne. Kuma an yi ittifaki akan cewa zahiri ake wankewa banda baɗi, saboda haka ba ce sai ka tura ruwa a cikin idonka ko a cikin hancinka ko kuma ka saka a cikin bakinka ba. Abin in ka rufe bakinka, abin da ya bayyana na leɓenka, ba fa ka kama leɓenka shigar ba. In dai ka saki leɓenka yadda aka saba saki, ka wanke abin da ya waje shi kenan. To gashin kai fa wanda ya zubo akan goshi, shi ba shi a ciki. Abin shi goshin ne zaka wanke, saboda haka fatan ne da ya nan banda gashin da ya zubo. Haka kuma to gemu ba shi ma ba shi a ciki, sai dai ɓangaren da ya shiga cikin ɓangaren fuska na gashin gemu din, to shi zai shiga ƙarƙashin, ba gashin ne ya zama lazim a wanke ba, fata din. Saboda haka in ruwa ya shiga ƙarƙashin fata din, ba a ce dole ka bi gemun ma da wankewa ba. Amma ko wanda suka zarbabe sosai, suka ce tun daga har kai har kunnuwa ma, wani ya ce akwai wanda ya ce har da kunnuwa duk sai an wanke su fes kuma. To shi wani kuma suka ce a daga kunni zuwa kunni, amma kare hada da fatun kunnuwa. To ala ai halin da tunda dai a nassi ya nuna cewa fuska ne, to shikenan abin da ya shiga cikin fuska shine ya wadatar. Mu ko mun san cewa ba a ce ma kumatu fuska, ba a ce ma kunni fuska, saboda haka ba su shiga ba. To hannunku ko zuwa marfuku shine mahaɗan hannu da dantse. Ko da yake an ce ilal marafiki ne, amma duk masana fiqh sun ittifaki akan cewa ba daga yatsu ne zuwa gwiwan hannu ake yin alwala ba, ana yi daga gwiwan hannu ne zuwa kan yatsu. Saboda haka za ka yi alwala. Kuma ila ɗin nan da aka ce duk masana fiqh sun tsaya akan cewa ma'a ne. Dalili tunda an ce maka ila, to in ka tsaya a tsakiya baka san ko ka kai nan ba, saboda ka shigar da shi, saboda ka gwiwan hannun ka sauka zai shiga, amma fa ba ce ka kawo har da ka faɗa ba, ila iyaka dai gwiwan hannun zai shiga.
To daga gwiwan hannu ne zaka wanko zuwa ƙarshen yatsunka. Wannan kuma yin haka nan wajibi ne. Wanda ya akasta da gangan to bai da alwala. Wanda ya wanke daga yatsu zuwa gwiwa da gangan bai da alwala. Sai wanda ya wanke daga gwiwa zuwa yatsu. Ko ba lura ba, yin haka nan wajibi ne. Na'am, tana yi waƙa ce ai an ce ila ne, ba a ce min ba. Min al-marafiq ba ila al-marafiq, sai mun ce muke iyaka ne, amma kuma haka fassarar duk ruwan da aka rawaito haka ya nuna. Ba mu da mushkila dangane da wannan. Wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kuma ku shafa daga kawo kanku. Shi kuma shafa sai ba ta fito anan. An ce waksulu faksulu wujuhakum wa aydiyakum, amma nan ba a ce wamsahu ru'usakum ba, sai aka ce bi ru'usikum. Amma masana na cewa eh ma'anansa ru'usakum din ne, zuwan ba ne ya sa mishi jarra. Wato wannan kuma ya nuna ba'ali kenan. Da an ce famsahu ru'usakum kawai ku shafi kawo kanku kenan. Shi ma yanzu za mu yi magana ina ne haddin kai. To amma sai aka ce bi, wanda yake nufin ba'ali. Shi yasa ma a haddin kai mene wani mene na kai za a shafa, shi ma mazhabobi daban-daban. Wannan ya ce duk inda ka shafa a kai yayi, saboda kanka aka ce a shafa ka shafa, kuma ba ɗin nan ta nuna ba'adin kai. To amma suna ta koyar da cewa magabaci ne, magabacin kai ne za ka shafa. To amma akwai a Maliki ana cewa dukkan ne gaba ɗaya kakakaf. To akwai ma wanda ya ce fa ai kai har da wuya, wai na ɗibo ta da fai. To shi kenan, amma dai kai wannan nan da gashi ya saba, idan mutum ya sa hannunsa ya shafo daga sama, daga yawo waje, ya fito da hannunsa, to ya shafi kai. To kuma daidai gwargwado ya faɗin yatsu nawa, huɗu ko biyu ko uku ko ɗaya. To in dai ka shafa dai wanda yake an sami musamman shafa aka yaka ka shafa shi kenan ya isa. La'alla da yatsu uku ne ko da biyu ne ya yi. Al'ahwar dai ya zama da yatsu kam akalla da biyu ko kuma dai uku ne, shi kenan ka shafo yawa waje, shi kenan ka shafi kai. To kuma har wala yau ittifaqan akan cewa shafan nan da ruwan da ka wanke fuska ne, an ga wanda wurin da ka wanke hannu kai fuska da hannu kawai, yayin da ka wanke fuskanka ka wanke hannunka, dama za ka fara wankewa daga gwiwa ka kawo ƙarshe, daga gwiwan hagu kuma ka kawo ƙarshen yatsu. To da wannan ɗan sauran jikan da ke hannunka da shi za ka shafi kai, ba ce ka sake ɗebo sabon ruwa ba. In ka ɗebo sabon ruwa ko hannunka ya je taɓi ruwa da bisa kuskure, sai ka goge shi, ka ɗebo na ɗan raguwar na fuska ko na gemu ko na hannu ka shafi kai da shi. To wa arjulikum ila alka'abaini, da kuma ƙafafunku zuwa doranni biyu. Akwai ƙira'an arjuli, tunda an ce biru usi sai aka ce wa arjuli, ko ba lura ba, ku shafi kawo kanku da ƙafafunku. Ma'ana in ka shafi kanka ɗin nan, to ɗan raguwan danshin nan kuma sai ka shafi ƙafanka. Yana da ka'abai ne zuwa doron ƙafa guda biyu, kowane ƙafa na da doro ɗaya. Saboda haka duk mutum yana da ka'abai ne doranni biyu. Doron ƙafa shine in mutum ya ɗora ƙafansa zai ya jawo, zai ga wani ɗan kashi ya ɗan ya bullutsu, ya ɗan yi sama haka, ka gan shi nan ya yi ɗan doro a nan. To shine ka'ab. Ma'anan ka'ab da larabci zirwa, ka'abu shay zirwatahu, tsororuwansa. Daga nan aka samu ka'aba, ma'ana tsororuwan girma kenan a wuraren bauta. Saboda haka duk tsororuwan ne ka'ab. Amma malamai da sun tafi akan cewa kana iya wucewa har ya zuwa ma gaban da ya raba kafar ka ƙwauri kenan da wannan doron, kana iya zuwa nan. Kuma mutum yana da ka'abai ne. Wannan shine fassarar da Alkur'ani ya nuna. Har wala yau akwai qira'an wa arjula, Wa arjula kum maimakon wa arjuli. Idan ka ce wa arjula, to ma'anansa ka kaddara cewa ru'usa kenan. Ka ce famsahu ru'usakum, bisa adafi sai ka ce wa arjula kum. Ko ba lura ba? Ku shafi kawo kanku da kafafunku. Wannan zahirin Alkur'ani abin da ya nuna shine alwala gaba huɗu ne, biyu ana wankewa, biyu ana shafa. Ku wanke fuskokinku da hannuwanku, ku shafi kawukanku da ƙafafunku. Khalas. To amma a wannan fassara shine aksarin masu fassara suke akai, kuma akan mafi yawan wanda aka ruwaito daga gare su, daga sahabban manzo Allah, haka suka fassara Alqur'ani, kuma zahirin Alqur'ani haka ya nuna da lugar Larabci abin da ya nuna kenan. Amma akwai wanda suka ce abin da aka sani daga kafa wanke shi ake. To wannan akwai mishkiloli da yawa dangane da wannan. Wasu suna cewa dalilin da yasa ake wanke kafa wai ayan nan ne ta cewa arjula, saboda haka arjula din an adafi ne akan wujuha, wato fagsulu wujuhakum wa aydiyakum, ba duka an yi wasali bisa ba, nasaba kenan. To sai aka ce wamsahu bi ru'usikum, sai aka koma kan aidiya aka ce wa arjula. To wannan ya saba lugar Larabci, ya kuma saba fasaha, domin ba ma Larabci da aka sani ne mai fasaha ba, ko da Hausa ne na ce maka na ci tuwo da masa, na sha fura da ruwa. Mene ma tuwo? Mene ma masa? Mene ma fura? Mene ma ruwa? Masha Allah. To da mutum zai ce na ci tuwo na sha ruwa da goro, za ka ce, oh, ka sha goro. Ai goro ba shan sa ake ba, sai dai ka maimaita ci ɗin. Sai ka ce na ci tuwo na sha ruwa na ci goro. Wannan kuwa wannan fasahan ba wuce kenan. To a Larabci ma ko wani misali da nake karanta ake cewa ai a Laraba idan mutum ya ce darabtu Zaidan wa Amran wa akramtu Khalidan wa Bakara, yana nufin ya daki Zaidu da Amru ne, Khalid da Bakar ko ya girmama su. Baya da iko ya ce darabtu Zaidan wa Amran wa akramtu Khalidan wa Bakaran, ya ce annani darabtu Bakara. A ce me yasa? Yace adafi ne akan Amr. Sai a ce mashi haba, aiki yaƙi bai nuna haka nan ba, ko ba lura ba. Ta yiwu mutum ya ce ai tartibi ne ya janyo haka nan. To tartibin nan dole ne mai ta wanki ga kafa inda wanki ne. Sai a ce faksulu wujuhakum wa aydiyakum wamsahu bi ru'usikum waghsilu arjulakum. Haka za a ce, dole a maimaita waghsilu in dai har magana za ta fita a fasahan Larabci. To kuma arjula da aka yi cewa arjula lallai ba adafi ne akan aidiya ba, wato adafi ne akan ru'us, in bisa takadirin wamsahu ru'usakum. Saboda haka sai ka ce wa arjula. In kuma ka ce wa arjuli yayi daidai, ba ta yi aiki akan bincikansu, bi ru'usikum wa arjulikum. Saboda haka duk wanda yake son ya fassara cewa ana wanke kafa ne, to ya samo dalili a wani wuri, amma ba a Alqur'ani ba. Zahirin Alqur'ani ya nuna ana shafan kafa ne, ba ana wanke shi ba. To na'am, akwai wanda suka ce eh haka ne, zahirin Alqur'ani abin da ya nuna kenan, amma ne an ga Annabi ya wanke kafa. To wannan ba za mu yi mamaki ba. Allah ya sana ewa ga Annabi ya wanke kafa, amma ba ɓangaren alwala ba ne. In ka gama alwala bayan ka yi aikin ƙasa, in ka so ka wanke har ka baɗanka, alwala duk kake yi. Tana yiwa wani ya zo ya ga an wanke kafa sai ya ce ya ɗauka alwala ne, amma ta yi ya wanke kafa domin dalilin gani ne, domin bukatan tsafta ne misala, shi kuma ya gani sai ɗauka alwala ne, amma ba shi a cikin alwala. Magana ne dai mai tsawo. Sannan kuma bugu da ƙari sai aka ce ilar ka abai ne ya zuwa doranni biyu. To sai masu cewa a wanke sai suka ce waɗannan Ƙasusuwan da suke guda biyu wanda suka fita tanan tanan su ne ka'abai ne. To in haka nan ne kowane mutum yana da guda huɗu ne ba biyu ba. Sai a ce ilal ku'ab, saboda kowane kafa akwai guda biyu, amma sai aka ce ka'abai ne, wannan yana nufin kowane mutum yana da guda biyu ne kawai. Kuma baka ganin ma alwala da aka ce alwala ana yi da ruwa, da aka zo wajen babin taimama sai aka ce ka shafi fuska da me? Da hannu. Wannan ya nuna wuraren da ake wanki su aka ce a shafa, wanda ake shafa kuma aka ƙyale su. Da ana wanke kafa ne da an shafi kafa a taimama. Fuska ana wanke shi ne sai aka ce ka shafe shi a taimama. Hannu ana wanke shi ne sai aka ce ka shafe shi. Kai ana shafan sa ne sai aka ce kar ka shafa. Kafa ana shafan sa ne sai aka ce kar ka shafa. Ko ba haka taimama yake ba? Akwai batun kuma cewa tunda aka ce ka shafi kai, to kan ake shafa. Saboda haka da kana da rawani dole ka ɗaga rawanin ka shafi kan, amma in ka shafi gashin kai ka shafi kai, ko ba lura ba. Amma wanda ya shafa akan rawani bai shafi kai ba, saboda inda mutum zai cire rawaninsa ya aje, ba za a ce ya cire kansa ya ajiye ba. Yawa zaki ai ka cire kanka ne, akan cire kai a aje, amma ana cire rawani, saboda haka rawani ba kai ba ne. Saboda haka ba a shafa akan wani abu da yake kai, kan ake shafa. Haka zalika kuma tunda aka ce wa arjulukum da kafafunku, saboda haka shi ma kafan ake shafa. Shi ma shafan yadda ake tun daga doro ne wannan ya.